Wata matsala da na ji ana ta tattauna ta, a matsayinku na ɗalibanmu, ɗan ji wai ra'ayinku, ina kuka karkata? A babu lokaci, na so in ji a wato masu wai sha'awar abin za su iya ɗaga man hannu da wanda ba su so in ji yaya ina kuka karkata. Ana ta ɗan hayaniya a kan wai zanga-zanga. To shi ne nake so in ji ku me ra'ayinku. A yi zanga-zangar, sai a ɗaga hannu mu ga masu so a yi zanga-zanga. Su ɗaga hannu. Ɗaga hannu in gani. A tsakaninka fa da Allah, abin da ke cikin zuciyarka, kar ka ɓoye komai. Tsakaninka da Allah, zanga-zanga kake so a yi? A saurara. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, ga wani can da uku, 24, da biyar, 26, 27. To, har da malam, ga wani ɗalibi. Duk shekarar da muka yi muna karatu da kai. Aƙalla an sami mutum 30, amma nan ina jin, to sai wanda ba son kar a yi zanga-zanga. Ba zanga-zanga ce solution ba, tsakani da Allah ka ɗaga hannu. To, shi kenan. To, a aje wannan kowa cewa ne tsakani da Allah fahimta ce. To, masha Allah, akwai buƙatar ‘yan uwa, har yau muna buƙatar mu ci gaba da karatu. Har yanzu. Kana da ɗalibai, kana so ɗaliban nan su fahimce ka. Kila sai mu bari tunda ba lokaci. Amma dai na fahimta a nan ɗalibai na sun kasu biyu. Ko? Wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. Ni kuma so nake ɗalibai na duk in za mu shiga aljanna mu shiga tare. Allah ya tsare mu da shiga wuta. In wani bala'i ya zo muna so mu tsere, ina so duk mu tsere tare. To ‘yan uwa, a taƙaice tunda ba lokaci, kun ga mutanen Sudan daga zanga-zangan biredi suka fara. Biredi suka ce yayi tsada, ba su yadda ba, suka hau ihu suna hayaniya. Aka fara zanga-zanga. Yanzu zanga-zangar ta ƙare? Yanzu magana tsadar biredi ake a Sudan? Allah ya sau. Libya, Gaddafi ba irin abin da bai ka ƙasar Libya ba na jin daɗi da waye. Ba magana muke na mutumin arziki ne ko ba wannan ba. Ƙasar dai magana 'yan ƙasa su ji daɗi, ba abin da bai ba. Da zanga-zanga aka fara a Libya. Sai da aka jawo Gaddafi kamar kare da aka kashe shi ana ja. Har yau Libya babu zaman lafiya. Yaman ƙasa ce maƙwabciyar Saudiya, da zanga-zanga suka fara ta zama yaƙi. Har yau ga su nan babu zaman lafiya, yaƙi ake. Duk inda aka zanga-zanga da kuke tsammani, masu tsammanin kamar ita ce mafita, muna cikin ƙaƙanika na tsadar rayuwa, mai tsada, waye tsada, komai tsada. Ka yi tsammani da zanga-zanga ne wai wannan zai kau, to don Allah ku natsu ku karanta inda aka yi zanga-zanga, ina zanga-zanga ta kai su. Ba ina goyon bayan abin da gwamnati take daidai ba ne, ba abin da ya haɗa ni da ita. Ba abin da ya haɗa ni da ita, ban san ta ba, bata san ni ba, bata kuma san zaman da nake ba. Amma ni na zauna ƙasashen da na ga zanga-zanga yadda ta zama. Kuma yanzu muna da abokai da suke a wurin zaman, ba wai maganar ma a zo a yi maganar komai ya tsada ake ba, a rayuwar ma a zauna rayuwar ta gagara. Saboda haka matasa ku yi haƙuri, hayaniya yanzu tana nan ta yawa. An gama da sarakunanmu, ba su da kima ko kaɗan, su fito su ce a yi kaza a bar kaza. A nan mu arewa babu, ba mu da wani babba da ake ganin kima. Wanda suka ɗan rage malamai da suke karantarwa, to su ma su ko su gaba. So ake ku matasa a nuna muku ba su da kima, ba su da daraja, mutanen banza ne, an muna ba su kuɗi, ana ba su waye, duk abin da za a faɗi, za a faɗi don me? Ku zage su, ku daina sauraron su, Ku daina ku riƙa ganin zanga-zanga ku ita ce za ta fishe ku. Masu ziga ku ku zanga-zangan su za su zo kuma da makamansu su ce suna so su kwantar da tarzoma. Da muke yanzu tsadan mai, rayuwa waye, radda ƙasa ta rincaɓe, wallahi baka isa ka fito ma kan titi kai magana tsadar ba. Kuma wanda suke so ai wannan a hargitsa mu, ku ta abin da kuke, ku zagi malamanku, ku ci mutuncinsu, ku waye ɗinsu, duk abin da za ku yi. Yanzu abin mamaki har da mai ɗaukan wannan ya ɗaga hannu, ai zanga-zanga. Duk karatun da ake yi ta bayan kunne yake biya fice. Ba daidai ba ne uwa, wallahi tallahi ba malamin da zai gaya ma abin da zai halaka ka ko ya zama baka ji daɗin shi ba. Ba kuma wani malami da yake yi wai na goyon bayan gwamnati. Gwamnati me? Ba da kai aka yi ta ba, baka san ta ba, baka san menene nata ba. Amma kana tunanin kanka da ƴan uwanka da ƙasarka. Kada ka yi tsammanin kana da wani wurin zama da ya wuce wannan ƙasar taka. Duk inda za ka tafi sunanka baƙo. Kuma a ƙasan ma ban arewan duk in ba yau nake gani a labarai wata jiha za ta koro 'yan arewa. Za ta koro su, an ba su notice. Ba ka da inda ya fi wannan arewa. To da aka hargitsa ta, an yi an yi, ka duba Boko Haram kawai a Kano, ka ɗauke ta sadda ta zo nan. A iya unguwan nan kaɗai za ka fita minti nawa kake kan ka fita kan titi. Boko Haram ba mu sami sauƙi ba sai da ran da aka ce duk sojoji su janye su tafi, sannan muka zauna lafiya. To yau a ce wannan ya dawo, an sa kafiyu, an sa hayaniya, kai da kake zanga-zangar an harbe wani, an kashe wani, kuma abin da kake so ɗin ba lallai ka cin mashi ba. Dama so ake a ragargaza mu, kuma da matasa ake so amfani. To me ya rage? Masu ɗan faɗi a ji su ne masu karantarwa. To yau su ake zagi, an ba su kuɗi, an ba su wai abinci, an kai su umra, an kai su hajji, an waye, an waye. Duk surutai da za a yi ta abin da ake so targeting, ka daina sauraron malami. Can an raba ka da sarki, ba wani sarki mai daraja da kake gani zai faɗi. An raba ka da malami, to sai wa kuma? Waye shugaban ka kenan? Wa zai gaya maka ka ji? Shikenan dama ka zama ba mai gaya maka, to haka suke so. Sai su kawo su ƙarasa mu, su ɗaiɗaita mu, mu zama yaƙi na cikin gida, wancan na kai hari wancan, shikenan. Su kuma buƙatar su ta biya. Saboda haka matasa, ni ba fitowa ne yanzu na ce kar a yi zanga-zanga ba. Cewa ne suwaye masu sha'awa kuma suwaye ba sa sha'awa. To daɗin da na ji sai na ga majority, kuma ni ban ce a ƙi daga hannu da ni ba. Ka faɗi ra'ayinka, ba wani abin nan ba ne, hayaniya ce ake ta yi, ta yi nisa. Sai dai mai addu'a Allah ya yayyafa mata ruwa. Allah ya yayyafa mata ruwa, ta yi nisa. Ka ji matashi ya tashi yana zagin malami, malamin da bai je bai gani ba. Yanzu kamar Dr. Sani baya siyasa, ba wani, ba za ka ce yayi wani Muslim Muslim ba, ba za ka ce yayi PDP ba, ba za ka ce yayi ANPP ba. Aikin shi rubutu da karantarwa. Amma mutum ya tashi ya dinga ya kusan minti 10 yana zagin shi kawai dan ya ce zanga-zanga ba ta da alheri, ba za ta kawo mana alheri ba. Kuma ka zo ka zage shi akan me? Alhakin zagin ina kake jin za a aje shi? Kuma sanda ake taba irin waɗannan, Allah ya kawo bala'in saboda sababin alhakinsu. Kar ku yi tsammanin abin zai zo da sauƙi. Kuma wallahi tallahi ku je ku karanta tarihi. Thesis ina da ne na masters na yi ne a kan rigingimu na irin wannan zanga-zangar. Duk akan wannan ne karatun. Shi yasa ni ba sadda zan ce wani ya je ya rikici da gwamnati, wai yana jin da rikicin ne zai iya kwato haƙƙin shi. Gwamnatin za ta iya mashi. Nawa mutanen da aka kashe, aka ɗaure, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda zai ja da gwamnati za a gama da shi. Uwa ɗaya uba ɗaya nawa aka yi? Ɗaruruwa an yi su zamuna da suka wuce. To sai yanzu, da haka ‘yan uwa, ni abin da na fi so, kun ga, mu dawo mu koma ga Allah, mu gyara. Kullum karatunmu nan kenan, ba abin da zai fishe mu illa ka koma ka gyara alaƙa ka da mahaliccinka. In gyara, ka gyara, mu gyara, mu roƙi Allah. Wannan ruwan da ake, Allah ya sa ya zama albarka gare mu. Shine za mu sami abin da za mu ci. Ba ta gwamnati za ta baka abin da za ka ci. Ba wani wanda zai iya zama ya wai kula da yau lafiyarka da tsaronka da iliminka da waye, duka wake maka. To mu koma ga Allah mana.
Mu roƙi Allah, shine zai yaye mana wannan bala'in da aka kawo mana, ko kila sababin laifuffukan mu ne, mu muka jawo abin da hannunmu, Allah ke ɗanɗana ma. Yanzu ba ciniki muka yi karatun ciniki ba, in za a tace nawa ne 'yan kasuwanmu da ba su auka cikin wani haɗarin, nawa ne? To kaga ashe mu dawo mana mu gyara abin da muke zamantakewan mu, makwabtakan mu, waye ne ɗinmu, mu gyara mu gani Allah zai ji tausayin mu. Amma mu ce ta hanyar zanga-zanga, to duk wancan da suke zanga-zanga me yasa ba su ci nasara ba? Ai ya kamata a ce an ba mu misali kaza, ba wai kai ta hanyar siyasa nan Masar gashi nan Mursi, Allah ya ji kai shi, Muhammadu Mursi. Yan Ikhwan kenan sun fi shekara 50 suna gwagwarmaya kafa gwamnati. Suka kafa lokacin Muhammadu Mursi, aka yi zaɓe 100% ya ci yan Ikhwan. Amma da aka kyalla aka kyallo musulmi ne, Masar za ta zama gari na musulunci mai tsari. Shekarar shi nawa Mursi akan kujera? Shekara nawa? Ɗaya tak, shekarar shi ɗaya tak. Aka kau da shi, aka kawo soja, kuma sojan aka ce abin da rizani kuma ya tsaya, ya kuma tsayan, yanzu shine ke mulki a Masar. Kuma yanzu duk wannan hayaniya da ake ta kuke ji, kai in kai ka je ka hau wannan kujerar, kai ma sai ka bi tsarin, ko ba za ka bi ba? Maganar bashi nan mu muna da waye mu aka yi Abacha ya ce baya duk bashi sai ya biya, kuma ya gama biya, ba abin Najeriya kwandala. Aka zo ya juya mu wannan kafiran baya na yammaci, ce ba zai hulɗa da su ba, da China zai ya fara, ba irin tsiyatakun da ba a yi mashi ba. Ƙarshe ina Abacha je? Kai ma an ka hau mulkin, kai da kake cewa za ka zanga-zangan da ihu da hayaniya, wallahi kana hawa ko ka bi tsarin su ko kuma ka bar mulkin. Tsari ne ake tsara shi, gashi nan wani magana karɓo bashi, wani subsidy, waye, mulki ne. In ka je ka hau dole ka yadda suke so, in ba haka ba ka bar kujerar. To mutum kana gefe sai ka yi ta hayaniya kana ihu, kuma ka ce wai hayaniya ce za ta hana. Wace hayaniya? Nan wani na nan dan uwa, lokacin da aka wata zanga-zanga na aka harbe shi, wata nawa yayi abin yana fama. Saboda haka yan uwa, dan Allah mu natsu. In za ka yi tunanin zanga-zanga nan, ka je ka ƙara natsuwa a kanta, me za ta haifar? Na ga wani ya yi rubutu mai kyau da Hausa, ya tura a wani group group, na gani yana nan, dan Allah ka je ka karanta shi. Ina posting ɗin shi sai wani ya turo man Sudan yanzu yadda take. Kango kawai, kangwaye ga sunan Sudan. In ka san kuɗin da suke samu daga Najeriya kaɗai ta harkar education, wallahi sai kai mamaki. A shekara yaran da ke tafiya karatu Sudan daga Najeriya yau ina suke? Da ya ma suka gudo? Ba magana education komai babu shi, kawai kashe-kashe kawai ake ta yi. Jiya nake gani a labarai wa yanzu an ba ƙungiyoyi na duniya su dawo da kai tallafi da waye ne saboda yunwa a Sudan. Da maganar biredi aka fara zanga-zanga, ba su yadda ba. Albashir bai da ɗa, bai da jika ba. In ka je ka ga gidan shi, ya gama mulki bai da komai. Ya rikici da Turawan nan, suka sa mai takunkumi, ce ya yadda ba yadda ba a yi mashi ba. Amma 'yan Sudan suka zo suna cewa ya bari kayan abubuwa sun farashi, ya ƙi ji ya haɗa kai da Turawan nan, gari a ji daɗi, ai waye a riƙa kalko tallafi. Suka kau da shi. Yanzu me suke ɗanɗanawa? To saboda haka 'yan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ban taɓa cewa wani shugaba da ban zaɓe shi ba, ba abin da ya daman, wai abin da yake daidai ne. Ba wanda ya ce duk muna huɗubobi, ai kowa sani menene mutanen da inda suka sa gaba, inda muka sa gaba daban. Amma in ka zo ka ce zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Mu da mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Idan laifinmu ne, Allah mun tuba. In wasu ne suka ja mana, kaka kama mu da laifinsu. Allah ka yaye mana bala'i nan, ka kawo mana canji. Allah mai jin roƙo ne, amma sai ka gyara zuciyarka, abinda za ka ci, tufafinka, makwancinka, ka ɗaga hannu, ɗaga hannu, sai Allah ya karɓa. Amma ana ta kwamace, ana ɓarna, shekar addu'a nawa za Allah ba zai karɓa ba. To da Allah ƴan uwa, mu koma mu natsu. Masu cewa za a zanga-zanga su natsu, masu cewa ba za a ba su masu je su ƙara duba yadda matsalar take. Mu dai addu'a muke, Allah ka ba mu zaman lafiya, kuma kakka nuna mana lokacin da za mu zama ba mu da shugabanni, ba mu da malamai da za su faɗa mana mu ji, an zubar da mutuncin su. Allah kakka nuna mana wannan lokacin.
Kar ka nuna mana in masifa ce da me, Allah ka karɓi rauka mu kafinta. Amma mu zama muna tafiya ba mu da shugabanni, ba masu faɗa mana, muna cikin minan tashin hankali kenan. Allah ka yaye mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.